Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
A Afghanistan, yawan waɗanda suka mutu ya cira sama zuwa 50, inda fararen hula 38, sojoji 10 da 'yan sanda biyu suka mutu. A Jamus, jirgin farko ya bar ƙasar Jamus zuwa ƙasar Turkiya mako ɗaya bayan da 'yan majalisar dokoki ta amince da sojojin sama sa hannu a hare-haren da ake kaiwa 'yan ISIS a Syria. A Jordan, 'yan gudun hijirar Sudan sun kafa sansani a waje. Hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi ofishin kwamishin da ke lura da 'yan gudun hijira da nuna fifiko. Harin da Rashi ta kai ta sama ya gurguza wani gidan burodi a unguwar Sahel a Aleppo. A Cambodia, dubban malaman addini da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun yi jerin gwano a Phnom Penh domin zagayowar bikin ranar 'yancin ɗan adam karo na 67.
To jama'a, labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.